Ka zamo mai haƙuri tunda Allah ya maka ɗaukaka, sannan sai ka zamo dutsen ruwa.
Sai dai a harkar ne da aka zo kuma sai ya zama ni ina gaba, shi kuma yana mai take mun baya. To kaga a cikin fim kenan, amma a zahiri abokina ne.
Wato kai boss ne, su kuma basawa ne.
Ka ji bayani.
Wato ka na zaunan nan.
Eh, ni ko na san ko waye shi, ba ai na ce kuma ba, ai shi ya san na san waye shi. Ko wasu karkasa mutane su san me ke ciki.
Ah, to na yi shiru. Na ga yi lakum ne. Wato shi, wato abin da masa Tijjani Asase, ka san wasu ba su san shi da wannan sunan ba a yanzu. An fi sanin shi da sunan da kaga ko kai yanzu ai wanda aka ringa ce ma mayaƙi, mayaƙi. To kamar kace kada Baro, ina ganin jama'a za su fi gane shi a wannan sunan a yanzu.
Kana Baro, kana Baro.
Yawwa, to shi ne Damisa. To saboda haka kafin mu shiga cikin tambayoyi ne da yawa, amma za mu fara taɓo aiki a cikin waƙoƙin da ake yi maka, kuma a cikin mawaƙa, wane ne mawaƙin da ka fi son shi a cikin mawaƙa?
Na fi Na fim, na fim.
Na fim. Eh, wanda ya fi maka waƙoƙi ke yin fim.
Wanda yake yi min waƙoƙi fim, Sadi Sidi.
Sadi Sidi Sharifai. To a cikin waƙoƙin Sadi Sidi Sharifai, wace waƙa ce ka fi so wanda in ka ji ta kana ji a jikinka yana?
A ciyaman, kar in ka maka suna ba, ka san waƙoƙin kuma ka san ya suke. Eh, waƙoƙi guda biyu, akwai Zanen Dutse, akwai Katanga. Eh, kuma Sadi Sidi ne ya yi su.
Akwai Zanen Dutse.
Akwai
Ta ya ko ka ɗauke.